Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai.
Masu kallo, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda aka sani kuma aka saba, a kowace ranar Litinin yakan zo muku da misalin ƙarfe 10 na safe. Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake yin duba akan al'amuran zaman aure tun daga tushe, wato tun daga neman auren zuwa cikin auren da kuma dabaru na yin zaman domin wato samar da farin ciki da natsuwa da yadda za a bautawa Allah subhanahu wata'ala cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni ke gabatar da wannan shirin a wannan lokaci. Kamar yadda aka sani, mukan wato gayyato Malam Muhammad Murtala Fage, wato Malam Mubarak, domin tattaunawa akan al'amuran da suka shafi zaman auren a wato wannan lokaci, tun daga tushe, wato tun daga neman auren. Kamar yadda a makon da ya gabata muka duba muka ga shin namiji wace irin mace ya kamata ya duba sannan ya aura, waɗanne ɗabi'u ko kuma abubuwa ake so mutum ya duba daga mace wadda zai iya gane cewar ita ya fi cancanta ya aura. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المحمود بكل حال والمعبود بكل زمان ومكان، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum assalam wa rahmatullah. Masu kallo, Malam Mubarak kenan yi sallama a gare ku. A makon da ya gabata mun duba mun kuma tattauna akan shin wacce mace ya kamata a aura, siffofin da ko kuma siffofin macen da ya kamata a aura. A wannan mako kuma za mu kalla shin wanne namiji ya kamata a aura, waɗanne siffofi ya dace a ce an samu namiji yana da su wanda macen za ta duba, domin addinin Musulunci ya baiwa kowa dama kuma ya warware zare da abawa akan dukkanin waɗansu al'amura.
Na'am.
A wannan lokaci, kamar yadda aka gabatar da wancan shiri da bayani akan wacce mace ya kamata a aura, siffofi, ɗabi'u, halaye da ya kamata a ce nagartacciyar macen da ya kamata a aura ya ta tattara.
Mm, mm,
Shin namiji shi kuma waɗanne siffofi ya kamata a ce ya kasance yana da su, me ya kamata mace ta duba, wanne namiji ko wane irin namiji ya kamata a ce mace ta yarda ya aure ta, tunda ba mata ne ke yin aure ba, ka san wai za a ce mace ta aure shi.
mm, mm, mm. Gaskiya ne. Mm,
To ai mu mukan gyara wanne namiji ya kamata a ce mace ta duba ta yarda ya aure ta,
wanda ta za ta zaɓa a matsayin ta, na gane.
uban 'ya'yanta. Mm.
Yawwa, to 'yan uwa masu albarka, barkanmu da warhaka. Darasinmu na yau insha Allahu, kamar yadda bayani ya gabata, za mu dubi ɓangaren ko in ce maza, ma'ana wane irin namiji ya dace a ce ya mace ta aura,
Mm. Mm.
wanda zai zame mata abokin rayuwa kuma ya zame mata uban 'ya'ya, kuma wanda ake fatan a ce sai dai mutuwa ta raba kuma Allah ya haɗa a gidan aljanna.
Mm. Mm.
To ita 'ya mace, addinin Musulunci ya yi mata nuni ga irin mijin da ya cancanta da ta zaɓa a matsayin mijinta.
Na'am. A matsayin mm.
Ba kowane karabitin namiji, saboda ma ki ɓalloja kai haka Bahaushe ke cewa, to ba kowane irin namiji wanda yake kara zube ake ɗiba ba a matsayin wanda za a yi rayuwa aure da shi, saboda rayuwa aure rayuwa ce wacce take mai tsada, kuma ita rayuwa auratayya, ko in ce shi aure, Shine cikon addinin mutum, cikon rayuwarsa, musamman musulmi.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda addinin musulunci addini da ya tsara rayuwa za ta gudana ne da auratayya. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa mun halatta ɗan adam daga wannan turbaya, a wata ayar daga busasshen taɓo. Duka da in ka dunkule abin da ake nufi, lokacin da za a halittar Annabi Adam ake magana. Farkon halitta an halitta ta ne daga turbaya, ma'ana daga ƙasa.
Na'am.
To sannan Allah Tabaraka wa ta'ala kuma bayan ya halitta Annabi Adam daga turbaya, ya halitta Hawwa'u daga jikinsa, aka samar da ita daga haƙarƙarinsa. To sai kuma Allah ya ci gaba da tsarin halittar ɗan adam tsakankanin ɗigon maniyin ɗa namiji da maniyin ya mace. Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan ya ci gaba da tsarin halitta.
Na'am.
Saboda haka wato kenan aure dole sai Allah ya ci gaba da mai halittarsa ta tsarin aure, ma'ana a haɗu tsakanin ɗa namiji da mace da wasu sharaɗai a waɗanda idan an cika su to ta zamto matarsa, ya zamto mijinta.
Na'am.
To saboda haka malamai suka ce a matsayinki na musulma wacce take ta tashi gida na addini yana musulunci, ki kyautata zaɓar miji wanda zai zama maki abokin rayuwa, domin hakika rayuwa aure ba ta dawwama, ba ta yiwa a cewa ta dawwama kuma an samu fahimtar juna idan har aka kuskurewa mai nemo abokin rayuwa, ma'ana in ya zamto abokin rayuwar da aka zaɓo ko aka nemo a matsayin za a rayuwa da shi wanda bai cancanta ba ne, to na rayuwar za ta zamto mai kassararriya, ba za ta tafi ba.
Na'am. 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 Na'am.
Ma'ana rayuwar auren sa ta zamto ta riga tana rawa, ko da ƙarshe ma ta ɓalle ko ta lalace, ya zamto an zo an rabu rabuwa mara daɗi, kowa cikin ɓacin rai, ɓangaren mijin ba daɗi, ɓangaren matar ba daɗi. To saboda haka ake so lallai ne a yi ƙoƙari a yi bincike wanda yake mai zurfi. Sannan mace kada ta yi gaggawa wajen ƙoƙarin ita dai a ce kawai ta yi aure ko ta samu miji, lallai ne sai ta nutsu, ta mai da hankali, musamman zaurawa. ‘Ya'ya mata zaurawa sukan shiga irin wannan matsalar.
Na'am.
Ƙoƙarin ita dai kawai ta samu miji wanda za ta huce wannan ɗinta da shi, kawai sai ta kowane karabatun mutum sai ta ɗiba. Kamata a ce bazawara tana da hankalin da sai ta tantance cikin maza za ta zaɓa.
Na'am.
Sakamakon ita ba sabuwar direba ba ce, ba sabon shiga ba ce, tana da wani ilimi akan auren, ya kamata ta fahimci halin maza.
Na'am.
Wanda namiji ne wanda za ta aura rayuwarsa ta dawwama a ce sai dai mutuwa ta raba.
Ta zama ta daidai. Na'am.
To amma sai ga suna gaggawa, ko kuma wani lokacin daga ɓangaren su iyayen sai ga suna gaggawa wajen su dai a ce sun aurar da yarsu, ka a ce ta yi kwantai har yanzu bata samu mijin aure ba, bata da farin jini.
Na'am. Ba ta samu miji ba irin wannan.
To duk ba haka ba ne ba, kowane ɗan adam da kaddararsa. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, inda Allah.
Na'am.
Dan haka to wannan yake nuna maka cewa kowa da abin da Allah ya tsara masa. Wata macen jinkirinta shine alheri, wani namijin jinkirinsa shine alheri. Mun gane ai ko? Duk abin da Allah ya babu kuskure a cikinsa, daidai ne kuma babu gyara a cikinsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da budurwa game da irin mijin da ya cancanta ta zaɓa a matsayin abokin rayuwarta na aure.
Na'am. Na'am.
Ya ce cewa sallallahu alaihi wasallam, Manzon sallama ya ce idan wanda kuka yadda da addininsa da halayensa, ɗabi'unsa ya zo neman auren ‘yarku, wannan iyaye ake magana, kuma ‘ya ma ta shiga ciki, domin sai an ji ta bakinta.
Na'am.
Ya budurwa yaddatta shine shirinta. Idan aka zo aka ambata mata cewa wane wane ya zo yana neman aurenki, to in ta yi shiru to tana nuna ta yadda. Ita kuma bazawara maganar ta ko saboda me? Saboda ita ta taɓa yin aure. An gane ko? Ita sai ta yi magana, ta nuna yadda ta a fili, ta kuma wacce shiru kawai ya isa. To kaga me kenan?
Kenan ya tana da haƙƙi, yawwa, za ta in iyayenta sun taya ta, iyaye tayi suke yi.
Ita ma tana da haƙƙi ko tana da damar da za ta iya amincewa ko ƙin amincewa. Mm.
An gane ko?
Na'am.
Idan wanda ya zo neman auren ta, wataƙila ita iya binkicenta gaskiya bai da addini, bai da halayen da za ta iya rayuwa aure da shi, to za ta shawarci iyayenta, wane wane ku ɗan ƙara bincike a kansa sosai ta hikima.
Mm.
Ni gaskiya a nawa binciken da ne akwai kamar yan matsala a kansa, in dai ta tabbatar da matsala.
Na'am.
An gane ko? Ko kuma iyaye idan ita ta kafe kamar ta kamu da soyayyarsa, sai suke so su yi mata nuni ga cewa bai cancanta da ta aure shi ba, to su bi ta hikima su ce masa da ta ce ma da ita ta ɗan ƙara bincike dai, wataƙila za ki ɗan ƙara gano dalilan da ya sa muke nuni ga cewa ki haƙura da wannan magana.
Mm. Mm.
To shi dai kullum maslaha, sulhu shi aka fi so, ba hayaniya tsakanin iyaye da 'ya'yansu ba.
Na'am.
Don haka ya ita ma ta shiga ƙarƙashin nan, musamman yake cewa idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa, halayensa kenan, ya zo neman auren yarku, fa zawwijuhu, to ku aura masa.
Na'am.
Musamman wannan umarni ne, kaga ko?
Mm.
Umarni ne, lallai sai an yi haka in dai ana son ana neman zaman lafiya a cikin aure.
Mm.
In aka ce halayensa da addininsa, har sana'a ta shiga cikin halaye.
Mm.
An gane, ba ana nufin mara sana'a ba, duk kyawun halinsa, duk iliminsa, in dai bai da sana'a ba za a ba shi aure ba.
Eh.
Ana nufin ko da ba ya da sana'a wacce take mai ƙarfi, in dai zai iya riƙe auren koya ne, to a aura masa. Dalili faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nur da yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum.
Mm. Na'am.
Ku auren da 'yan matan cikin ku da zaurawan cikin ku, min ibadikum, na daga bayinku maza, wa ima'ikum, daga da kuma bayinku mata.
Mm. Mm. Mm.
Yakunu fuqara. Allah ce idan sun kasance talakawa, ba ana nufin wanda bai da sana'a ba, yana da sana'a, sai dai ko samun shi bai da ƙarfi.
Mm. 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 Ko bai tara abin duniya ba.
Yau an gane ko kuma bai da wani gida can, gidaje can, ya mallaki kaza kaza da kaza kaza, shine abin duniyar dai.
Mm.
Daga ce Allah ya ce yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. Sai Allah ce wallahu wasi'un alim, Allah shine mai yalwatawa kuma shine mai cikakken sani game da halin da su suke cikin.
Mm.
Ma'ana shine masani, shi da ya ce ku yi shine ke yalwata arziki, kuma yana sane da kowane bawansa, bai manta shi idan har an yi dan neman yardarsa.
Mm. Mm.
Ma'ana Allahn aka nufa ɓangaren matar da mijin, to insha Allah Allah maɗaukakin sarki sai ya kawo buɗi a wannan auren, ko a farkonsa ko a tsakiyarsa, ta iya yiwuwa ma sai a ƙarshensa.
Mm. Za a samu wannan.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai abu, ba lallai yanzu take zai maka ba.
Mm. Amma dai alƙawari ne kuma tun da ya yi sai ya cika shi.
Eh, alƙawari kuma sai ya cika, bai saba alƙawari.
Mm.
Shine kar mutum ya ce ni har yanzu na yi wanda mun bi wannan ka'ida.
Mm.
A ba haka lamarin Ubangiji ai bai kama da kowa ba.
Mm.
Shi yana baka abu ne a daidai lokacin da zai maka amfani.
Mm.
Wataƙila kai a lokacin da kake so a baka arziki, idan aka baka hallaka da kai.
Ba lallai ƙila ya zama halaka. Mm.
Misali, akwai wani mutum ya matsa wajen roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta shi da mota, motar hawa.
Mm.
Shi kullum motar hawa, mota.
Mota kawai ita ce.
Allah sai ya bashi mota, ma'ana ya hore masa kuɗin da zai sayi mota. Ya siyo mota mai kyau, ya tattara iyalansa, aka shirya zai je ƙauyensu ya nuna ya yi mota.
Mm.
Hanyar ta tafiya, suna cikin tafiya sai sukiyari ya ƙwace, sai suka yi cikin jeji, suka je suka fada cikin wani rami.
To. Mm.
Duka motar nan ta ƙone ƙurmus, ba abin ɗiba, da su da motar duka suka ƙone. To kaga shi wannan mutum da a ce ya san cewa mota ita ce sanadiyar hallakarsa da iyalansa,
Mm. Haka za ta kasance. Kaga to kaga da ba shi da abokin gaban da ya kai ta.
mota, duk wanda ya ce mai Allah ya baka mota ma zai ce kai maƙiyina ne, baka ƙaunata, baka sona.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
To wannan shine faɗin Allah can gun ya ce da yake cewa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum.
Mm. Na'am.
To shine faɗin Allah, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum.
Mm.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sau da yawa, an gane ko, ma'ana wani lokacin za ku ƙi abu, za ku ƙi abu.
Mm.
Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Da sau da yawa za ku ƙi abu, sai dai wannan abin da kuke ƙoƙarin ƙinsa ba kwa san a ce ya auku da ku, ko da Allah ya ba ku gwaji ko bai muku ba.
Mm.
Ma'ana dai sau da yawa za ku ƙi sau tari Za ku ki abu amma wannan abun alheri ne gare ku. Allah ya ce sau da yawa za ku so abu, shi wannan abun sharri ne gare ku.
Kaga dai wannan misali ne.
Kaga wannan mutumin to kaga sau da ya matsa wajen son mota, shi dai Allah ya bashi mota, ashe mota sharri ce gare shi.
Mm.
To shi yasa a gaba sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ya san bayan ku da gaban ku da abin da zai faru gobe da jibi da gata har abadan abada.
Na'am.
Ya san gaban ka, kai baka sani ba. To shine Allah ya ce ya sani, shi Allah shi ya sani, ya san me zai faru nan da sakan ɗaya, shi kaɗai ya san wannan.
Mm.
Nan da anjima da gobe da jibi da gata, naka ya san bayan ka da gaban ka, amma ku ba ku sani ba. Ko abin da kuke iya sani, ko abin da kuke ciki, wanda ya sanar da ku ya faru ba.
Mm. Mm. Wanda ya faru kawai gani shi kenan, wanda kuma ya so ya sanar da ku.
Amma nan da sakan ɗaya kai kanka baka san sau da yawan mutane da yawa da sun san in suka fito abin hawansa hatsari za su yi, ba za su fito ba.
Mm. Mm.
Shi yasa wanda ba za su fito ba, sakamakon yake nan ba su san gaiba ba, sani ba.
Mm. Na'am.
Amma shi Allah ilimin sa dama ya san yauwa ne in ya fito, to wannan saurin da yake ta iya fitowa, to wannan kaddarar ce sai ta same shi. To wannan shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala haka yake.
Na'am.
Dan haka idan wanda ya ko ga ya zo neman auren ku, dukkanin wanda ya zo neman auren ƴarku, ko ka yarda da addininsa da ɗabi'unsa da halayensa, kar ku kalli tarin dukiya, ku kalli wannan umarnin da sallama da yayi, ku duk tuna matsayin manzon Allah sallama.
Na'am.
Idan ya faɗi magana bai kuskure, wahayi ake masa.
Mm.
To idan kai duk abin da Annabi sallama ya ce kai, idan kai, ko in ce duk abin da Allah da manzansa suka ce kai kai, to babu shakka alheri ne a cikinsa, babu wanda na sani a ciki.
Mm.
Wani mutum ya ce da Imam Hassan al-Basri, ina da wata ‘ya, ita ce mafi soyuwar mutane a wajena, ce duk duniya babu wanda na fi so kamar ta.
Mm. Mm.
Ya ce to gawa kake gani, shawaran malam yake nema Al-Hassan al-Basri,
Na'am. Mm.
yake cewa gawa kake ganin ya cancanta in ba da aurenta, in aurar da ita.
Mm. Tunda dai ita ya fi ma so.
Yawa ita ce duk duniya ita ya fi ƙauna, kamar Fatima a wajen manzon Allah kenan sallallahu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Mun gane aiko?
Na'am.
To sai yake cewa ka aurar da ita, ita wannan yar taka da take mafi soyuwa a wajenka. Idan aurar da shawara kake nema, to ina baka shawara ka aurar da ita ga mutumin da yake mai tsoron Allah.
Na'am.
Domin idan ka ba da yarka ga mutumin da yake mai tsoron Allah, idan har zaman su yayi daɗi, ɗabi'unsu suka zo ɗaya, halayyarsu ta zo ɗaya, suka so juna, to zai girmama ta.
Mm. Mm.
Za ka ga yana ji da ita hatta kai a kira ta sarauniya ma, saboda yadda yake killace ta, yake damuwa da sha'aninta, saboda me?
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Yana da tsoron Allah, zai girmama ta. Na biyu, idan ku har zaman bai daɗi ba, watakila suna da saɓanin fahimta, halayyarsu ba ta zo ɗaya ba, akan samu haka wani lokaci, to ba zai zalunce ta ba.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Tsoron Allahn shi zai hana shi ya zalunce ta ko ya yi ƙoƙarin cutar da ita.
Mm.
Kullum zai tuna haƙƙinta a kansa da Allah ya ce ya bata.
A kansa.
Waye ya ce ya bata? Allah. Shi kuma Allah yake tsoro, don haka zai kiyaye mata haƙƙinta saboda me?
Allah. To kaga zai kula da wannan? Mm.
Tsoron Ubangiji mai duka.
Na'am.
To kaga wannan su ne malamai magada annabawa.
Mm.
Bai ce wanda ya fi kowa kuɗi cikin matasa ba, ko ma cikin masu kuɗin garinku, ko aurar da ita ga yarima.
Mm. Mm. Na'am.
Gane ko? To kaga ya dume addini, saboda su waɗannan malaman kullum abin da Allah da manzansa yake so shi suke. In ka zo ka nemi shawarar su, za su ɗora ka akan abin da yake daidai ne, ba abin da zai maka daɗi ba, ko ya maka daɗi ko bai maka ba, su dai sun gaya maka gaskiya.
Mm. Za su faɗa ma gaskiya.
Kuma sun san dukkan wanda yake a kan gaskiya da ƙoƙarin faɗin gaskiya to bai nadama.
Na'am.
Da ƙarshe ma ko ba a fahimce shi ba, a ƙarshen lamari za a gane abin da ya faɗa haka ne.
Mm. Mm. Na'am.
Idan ko aka ƙi bin shawarar tashi, to aka ci jiki aka sha wahala, to nan ne ma za a fi ganewa, za a ce dama malam ya faɗa.
Mm.
To a wannan gurin ne ka kuma da na sani ƙeya sai ce don haka ka aura masa wannan, ka aurar da yaka ga irin wannan mutumin.
Eh, eh, take shigowa. Na'am.
An ce da wani mutum mai hikima, wane wane yana neman auren wanci, an gane ko?
Mm. Na'am. Mm.
Sai ya tambaya yake cewa shi ɗin yana da wadataccen hankali? Sai mai aka yi wane wane, shi ma kamar shawararsa ake nema.
Mm.
Wane wane ne, kamar abokinsa ne mahaifin yarinya, sai ke ce wane wane ne fa shine zo yake auren wance fa ya tafa.
Neman auren wance.
Sai ke cewa to yana da wadataccen hankali da kuma addini, ma'ana ya yi ilimi na addini kuma yana da hankali, ya san ya kamata, yana da daddako, ya san wannan siriki ne, wannan surika ce, wancan wan mahaifiya, wannan waye, ma'ana wannan wane ne ga matarsa, wannan duk ya san ya girmama su, ya san yadda zai bai girmama sai da hankali wannan zai yi, ya san ya kamata.
Na'am.
To kaga abin da ya duba da kuma addini, abin da ya kenan.
Na'am.
Sai aka ba shi amsa da cewa ƙwarai, ce da shi ƙwarai yana da wadataccen hankali mai da addini. Sai ce to ku aura masa ita, in dai har yana da hankali yana da addini, ku aura masa ita, domin dukkan ƴa macen da aka Allah ya azarta ta da auren mutumin da yake mai tsoron Allah mai addini, to ita ce za ta ji daɗin gidan aure.
Za a aura masa ita.
Babu shakka wannan ƙwarai da gaske, musamman a ce dama auren da ƙauna aka gina shi, tana ƙaunarsa yana ƙaunarta, haka aka yi auren.
Musamman idan hali ya zo ɗaya. Yana ƙaunarta.
To babu macen da za ta samu matsayi da daraja da jin daɗi kamar ta. An rawaito cewa hakika wani mutum ko wani bawan Allah ana cewa da shi Nuhu ibn Maryam, yake cewa na yi nufin na aurar da yata.
Na'am.
Kun gane aiko? Yake cewa na yi nufin na aurar da yata, sai na je na nemi shawarar wani mutum, wani makwabci na, wanda shi wannan makwabcin na ba majusi ne, ba musulmi ba ne.
Na'am.
Mun gane ko? An ce ba majusi, wasu ce masu bautar rana kenan. Ba musulmi ba ne, ba Allah ke bautatawa ba, ka kafiri ne. To amma saboda hakkin maƙwabtaka sai dan nemi ta kai ya ce an yi auren yarinya kawai.
Aka ba shi.
To amma a ji ra'ayinsa duk da kasancewarsa.
Ba addini ɗaya.
To kun ga magabata na baya su hatta kafirai suna jin tsoron su yi ƙarya. Kafiran cikinsu suna kunyar yin ƙarya, kuma suna kunyar su baka shawara akan abin da yake ba daidai ba. Za su gaya maka kawai gaskiyar lamari sai ka zaɓa. Kafiri yana ƙoƙarin faɗin gaskiya, amma fa a baya ba yanzu ba. Yawa yanzu musulmi ma sai hankali. Mun gane ko? To sai shi ya ce, sai ya ce da shi, ya za a yi a ce a matsayina na kafiri, ma'ana a matsayinsa ya ce ya za a yi zo yana mai neman shawararsa akan yadda zai aura.
Na'am. Ya ga ba addini ɗaya ba.
Ya ce to ya za ka ce haka, ya ina tambayar ka, ina ma fatawa ka bani shawara, kuma kai kana mun fatawa. Kawai shawara nake so ka bani.
Don haka kawai shi ya ba shi shawara.
Eh, kawai ka bani shawara.
Na'am.
Eh, shi Maryam ibn Nuh ibn Maryam ne yake cewa subhanallah, ya ina neman shawararka kuma kai kana wannan, gane ko? Ya kuma kana neman tambaya. Sai Nuhu ibn Maryam yake cewa da shi dole ne sai ka bani shawara a matsayinka na makwabcina.
Na'am.
To sai wannan ba majusan ya buɗe baki ya ce hakika shi sarkin Furs shine wa? Shine sarkin Farisa kenan. An gane ko? To Kisra kenan ko?
Eh.
To ya kasance shi idan ya tashi zai aurar da yarsa, ma'ana abin da yake kalla shine na kallon waye fi kowa kuɗi, baje masa abin yi.
Eh, kowa a bashi in ya so ya zaɓa.
Eh, balance ake zuwa yi, ka gane ko?
Eh.
Sai ke zaɓa. Ya ce shi kuma shugaban Rome Kaisar,
Na'am.
shi kuma idan ya tashi zai ba da aure, babu abin da yake kalla sai nasaba, tsatso. Shi nasaba yake kalla, dan wane kai, yauwa, kawai abin da yake kalla kenan, kai dan waye kai, shi kenan.
Ɗan waye kawai. Sannan ya baka ya.
Sai yake cewa shugabanku kuma, tunda shi Nuh ibn Maryam musulmi ne, ce shugabanku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faɗa kenan, ce shugabanku Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya kasance yana zaɓar addini ne. Kaga wannan ita ce shaidar da arnan duniya ko in ce kafirai suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addini yake kalla.
Suka yi. Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka tabbatar da haka idan ka kalli auren Sayyidina Ali da Sayyidina da Sayyida Fatima.
Faɗima.
Idan ka kalli auren su daga shi silke ne ma annabi sama sai bayar a sadaki. Aljahmiya haka ya ce da shi, ina wannan silken naka jahmi, ka ɗauko ka bata a matsayin sadaki. Dai sai mai zai bata sai bai da komai. Kuma na Fatima a wani tarihi ma an kai ta Gidan Sayyidina Aliyu fulanta ma kuma duka ba ƙarya a musulunci. Ciyawa ce a ciki, ba auduga ba, irin gidan fiyayyen halitta wacce ta fi kowace mace tsada da 'ya'ya babu kamar ta. Ba wata ya sa'ar uba irin ta.
Dan ga shi ga yanayin rayuwa, amma na yanzu ana
sannan kuma mijinta jan ruwa yake a rijiya. Ka duba irin darajarta da tsada gidan da ta fito, babu gida mai tsadarsa a duniya, ba taɓa yi ba, ba za a yi ba. Sannan babu uba irin nata a duk halittun Allah. To amma haka Salama ya ba da ita ga Sayyidina Aliyu, hannunsa da ita saboda aiki hannunsa hakanta yake. Lokacin da ta taimi manzo Salama ya ba ta dan aiki saboda aiki ya mata yawa gidan Sayyidina Ali, ya ba ta dan aiki haka sai ba zai ba ta ba. Sai har gware ya taimaki Ahlus sufa, gware ya taimake su da bayin da aka samu saboda suna cikin talauci. Ka duba da yadda ya ce Fatima tsoka ce daga gare ni, wanda ya cutar da ita ni ya cutar fa, haka ya ce. Amma ta tana neman a bata, an samo bayi an yaki, a bata dan aiki. Salama kuma a hakan ma ba ita ta nema ba, saboda tarbiya an gina ta a tarbiya. Aka ce ba ta nemi manzo sama ya bata dan aiki ba, Sayyidina Aliyu ne matsa mata wajen ta tambaya mana tun daga shi an samu.
Kuma da ta
hakan ma yau da ta je ma ta kasa magana, ta dawo ya ƙara ce mata je ko. To a karo na biyu ne nuna mata ba zai bata ba. Musalama daga baya biyo su gida, ya zo ya same su, ya shiga tsakiyarsu suna zaune, ya ce ba na ba ku abin da ya faɗan aiki alheri ba. To ka duba dai ƙarshe ya ba su subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 uku, cikon na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. To a nan tun daga nan rayuwa ta sauƙaƙa a gare su. Wannan zikirin dukkan ma'auratan ko dukkanin ma'auratan da suka riƙe waɗannan zikirai kuma suke ƙoƙarin yin su kullum, miji da mata ake magana, to rayuwa za ta yi sauƙi a gare su, ma'ana yau da gobe za ta sauƙaƙa gare su. Allah tabaraka ta'ala zai sauƙaƙa musu yau da goben su. Za ga suna rayuwa cikin aminci da fahimta, sannan za su dinga tashi babu gajiya a jikinsu, maganin gajiya ce. To kaga idan muka kalli wannan ya ishe ka kenan ka gane cewa addininka addini mai tsari. Kullum ita wannan duniyar da kake gani mai karewa ce. To kullum yana zaɓa maka abin da zai tabbatar maka da jin daɗi ne a duniya, da kuma abin da zai tabbatar maka da dacewa da rabauta a gidan lahira. To wannan shine addini, shine Islam ɗin aminci kenan. Mun gane ko? To wannan ba majusi sai ce da Maryam, Nuh ibn Maryam. To sai ka duba ka gani cikin suwa za ka yi koyi da shi. Ya wata tsarka ne ko ya baje masa abubuwa.
ya riga Na haka sai ya zaɓa.
Furs dai, shugaban Furs, Farisa, ga abin da yake Kisra, shugaban Rum Kaisar, shiga bai shi wancan dukiya yake duba, shi kuma wannan yana duba nasaba ne.
wannan nasaba
Shi ko annabin ku ya ce shugaban ku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yana duba addini ne. Dan haka ni yanzu na gama baje maka lamari, sai ka duba ga cikin su za ka koyi da shi, kai dai sako yake ba shi, kai dai musulmi ne. To kaga wanda yake mai addini kenan abin da ya baje masa. An gane a matsayin sa musulmi. Don haka zaka ji ana ta magana addini, addini, addini. Wasu matan sukan yi korafi da kuka, zaka dinga suna zuwa da korafe korafe cewa su sun ƙoƙarin su samu masu addinin. Za su lokacin da suka zo neman auren su ustazai masha Allah, ga gemu wandan su ma wasu rabin kauri. To amma kuma bayan an yi aure sai suka ga halayensu ba su da kyau, ma'ana bayan aure. To a nan amsar da zan bayar, dama ba mai addinin suka zaba ba, su ne suka kuskure, kawai shiga suka zaba. Mun gane ko?
Abinda ido ya gani.
Yawa shi ne shiga. Ai shi aure ba da iya shiga ake zabar miji ba. Haka aka ce kai bincike ɓangaren namijin da macen duka kowa bincike zai ba wai shiga ba. Inda dan shiga ne, to da yawan maza ku za su aure fake a yau da muke rayuwa ba. Wata macen kullum cikin liqab da hijab take, gata nan masha Allah tana tafiya, kai ka ce daga nan sai aljanna.
Ga wasu ma ba ma musulman ba ne, gemu sun ajiye shi.
Yawa, to kaga kafar in kuma ɓangaren mazan kenan, to ka gani To mace wata amma ka ga tsiyar da take zuwa ta yau. Kaga in shigar ta ka kalla ka ce wannan kawai sai aljanna za a tafi.
Gaba ɗaya da
Ya, amma kuma in aka bi aka bincika za a samu mummunar ɗabi'a ce da ita.
Na'am.
Wataƙila ma wata har tana ta'ada mummunar ɗabi'a nan ta zina. Za ka wata lesbian da za ka samu kuma masu kullum cikin shiga ta kamala. To kaga ba shiga za mu dinga kalla kawai ba, eh shiga mecece alama ce, tunda an ce action speaks louder than voice. Labarin zuciya a tambayi fuska. To shiga ma tana nuna mutum, tana iya nuna mutum, sai dai ba ta tabbatar da mutum.
Na'am.
Yawa, sai an bibiye shi, an bincike shi, an tabbatar da hakan shigar da shigarsa take hakan yake, ma'ana yadda zahirinsa haka ɓoyen take. To babu yadda ku za a iya tabbatar da haka, iyaye ne za su taimaki yarinya a nan kuma wajen taya ta bincike game da halayyar wanda ya zo neman auren yarsu.
Sannan za a iya tabbatarwa. Na'am.
An gane ko? To su ne za su taya ta wajen su bibi unguwarsu da gidansu da abokansa da abokan mahaifinsa da kyamularsa, a tabbatar da cewa eh ɗan kirki ne, ɗan ƙwarai ne, mai addini ne, mai tsoron Allah ne, ya san mutunci, yana da tarbiyya, yana da hankali.
Mu'amalarsa, halayyarsa, ɗabi'unsa.
An gane ko? Mai son gaskiya ne, mai faɗin gaskiya ne ko a kansa. To sai an tabbatar da waɗannan abubuwan. To idan aka yi iya wannan binciken aka yi ƙoƙari, sai a miƙa wa Allah lamari. Shikenan, in an sha Allah ba za a yi da na sani ba. In dai fa an bi ka'idojin binciken can, to ba a samu wani lokacin a binciken ake kuskurewa. An gane ko? Mu mun ga da yawa da suka bincika, suka yi addu'a kuma sun dace yadda suka zaci mijin, yadda suka zaci mijin ya wuce haka.
Tabbas.
To kaga kenan da suka yi bincike, to kaga sai suka samu abin da suke so.
Na'am.
Amma inda haka samu gajen ƙarancin bincike, karancinsa, wataƙila wasu suna bincika amma ana samun kawai sama-sama ake binciken. To so ake kuyi mai zurfi saboda rayuwa aure rayuwa ce da ake so idan an zauna, in kun aurar da ƴarku ko kun aurar da ɗanku, kun aura ɗanku wata daga cikin ‘ya'ya musulmai, to ya zamto an ji su shiru ba ƙorafi ta kowane ɓangare.
To saboda yanayi na lokaci a wannan gaba sai mai sallama ga masu kallon mu.
To masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masu kallon mu duka duka baki ɗaya abin da ya sauka kenan cikin shirin zamantakewar ma'aurata na yau. Sai ku tara mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. A wani dukkan waɗanda suka sada mu da ku da malamin da muka tattauna da shi, Malam Muhammad Murtala Fage, Malam Mubarak, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kasance a mako mai zuwa in Allah ya kai mu. Sai an jima.
Tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki ba shakka.